Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana fama da babbar barazanar faɗawa yunwa a dukkan faɗin duniya sakamakon yaƙin Rasha a Ukraine. Amurka ta ce Koriya ta Arewa na iya yin gwajin makamin nukiliya yayin ziyarar da Shugaba Biden zai kai yankin cikin wannan makon. A Najeriya, BBC ta gano cewa ana samun jinkiri ko ma ƙin biyan wasu dakarun sojin ƙasar haƙoƙinsu a yayin da suke tsaka da yaƙi da matsalar tsaron da ta addabi ƙasar.
Wata 2, 3, wani ya kai 5 baya samun su. Ni na riƙe ne wajen wata 4 duka ba su bani ba. Kayan ɗamara kamar su kaki ba a ba da shi, don da idan aka zo a rarraba muku shi har da takalma, boot haka to, amma yanzu abun da yawa duk sai dai ku saya.
To shi ko wani rahoto kan shan taba sigara a duniya ya ce ana samun karuwar masu ta'ammali da tabar a nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya. To ko yaya masu ta'ammali da tabar ke tsintar kansu a wannan harka?
Maƙocinmu ne, in na gan shi da ita kawai tana burge ni. Yanzu ba daga nan kawai ta zama min jiki, in ba ni da ita hankali na a tashi.
Yana da ƙanshi mai daɗi, sannan kuma tana ɗan burgewa. Eh, za ka yi kwalliyanka ka zauna kana sha.
To muna tafa da ƙarin wasu rahotannin bayan waɗannan, amma duka sai kun sha labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa yaƙin da ake yi a Ukraine na ƙara haifar da barazanar ƙarancin abinci a faɗin duniya. Yayin wani taron majalisar da aka gudanar a birnin New York, Antonio Guterres ya ce mamayar Rasha ta haifar da ƙarancin abinci, wadda dama tuni ake fuskanta a duniya saboda tasirin annobar corona.
At my direction, international financial institutions
Sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen kenan ke cewa bisa umarni na tuni cibiyoyin hada-hadar kuɗi na ƙasa da ƙasa suka fara samar da wani ƙwaƙƙwaran shiri na magance wannan barazana. Kafin mamayar Rasha dai, Ukraine na fitar da kashi 12% na alkama a duniya, baya ga fulawa da masara da taki da ta yi ƙaurin suna wajen samarwa. Ƙungiyar likitoci ta Birtaniya ta zargi gwamnati da gazawa wajen gudanar da ayyukanta na kula da likitoci da sauran ƙwararru a fannin lafiya yayin da suke ci gaba da yaƙi da annobar corona. Cikin wani rahoton ƙungiyar game da matakan gwamnati na yaƙi da annobar, ta ce hukumomi ba su da wani ƙwaƙƙwaran shirin ba su kariya ta musamman. BMA ta ce ba a horar da likitocin matakan samar da wato matakan rashin lafiyar, ballantana abubuwan da za su taimaka musu wajen yaƙi da cutar cikin sauƙi. Wani mai magana da 'yan gwamnatin Birtaniya ya ce an himmatu wajen koyon darasa daga abubuwan da suka faru, kuma za a ɗauki matakan da suka dace nan gaba. Fadar White House ta ce Koriya ta Arewa na iya yin gwajin makamin nukiliya yayin ko kuma bayan ziyarar Shugaba Joe Biden da zai kai a wannan makon. Mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya shaidawa manema labarai cewa bayanan sirri sun nuna cewa Koriya ta Arewar ta damu da wannan ziyara da take kallo a matsayin wani ƙoƙarin yi mata taron dangi.
There will be either a missile test, including long range.
Ya ce za a samu gwaji ko dai na babban makami mai linzami ko kuma na ƙarami ko ma duka gaba ɗaya. Tafiyar ta Mr. Biden zuwa yankin dai za ta kasance ta farko zuwa nahiyar Asiya tun bayan da ya zama shugaban ƙasa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Manyan kasuwannin hada-hadar hannayen jari a Asiya sun yi ƙasa bayan faɗuwa mafi girma da aka samu a Amurka cikin kusan shekaru 2. Hannayen jarin Nikkei a Tokyo da Hang Seng a Hong Kong duk sun faɗi warwas da fiye da kashi 2.5, yayin da hauhawar farashin kayayyaki da kuɗaɗen da iyali ke warewa don tafiyar da harkokinsu ke daɗa ƙaruwa. Su ma masu zuba hannun jari na fargabar kuɗin ruwa ma na iya ƙaruwa. 'Yan sanda a yammacin Japan sun kama wani mutumi da aka yi kuskuren bashi dala 360,000 a matsayin kuɗaɗen agaji na corona bayan da ya sanar a shafinsa na sada zumunta cewa ya yi caca da kuɗin har ma sun ƙare. A farkon watan Afrilu ne aka aika wa Sho Taguchi wani kaso na kuɗin bisa kuskure. Sai dai daga bisani ya wallafa wani rubutu a shafin nasa yana cewa ya samu bati har ma ya ƙarar da kuɗin a wata cacar intanet. Sauran laifukan da ake zargin mutumin da su su ne damfara a kwamfuta da dakatar wato da karkatar da wasu kuɗaɗe daga asusun ajiya na ƙaramar hukuma zuwa nasa, da kuma nokewa wajen mayar da kuɗin da aka aika masa bisa kuskure duk da cewa ya san ba nashi ba ne. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa yaƙin da ake yi a Ukraine yana ƙara jefa duniya cikin haɗarin ƙarancin abinci da kuma yunwa a watannin da ke tafe. Da yake magana a taron kolin majalisar a New York, Antonio Guterres ya ce kutsen na Rasha ya sake ta'azzara matsalar ƙarancin abinci wadda daman tuni matsalar ƙaruwar yanayin zafi a duniya da kuma annobar corona suka shafa. Ga Muhammad Annur Muhammad da rahoto.
Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya gaya wa mahalarta taron cewa ba wata hanya managarciya ta shawo kan wannan matsala ta yunwa a sakamakon ƙarancin abinci da ta dirfafo ba tare da an shigar da ɓangaren samar da abinci na Ukraine ba, haɗi kuma da takin zamanin da Rasha da kuma Belarus ke samarwa a duniya duk da yaƙin da ake yi. A tsakaninsu, Ukraine da Rasha suna samar da kusan kashi 1/3 na yawan alkamar duniya. Babban sakataren ya matsa sosai a ƙoƙarin da yake na ganin an bayar da wata dama ta fitar da kayan abinci a tsanaki ba tare da wata matsala ba daga Ukraine ta ƙasa da kuma ta ruwa. Shugaban shirin samar da abinci na Majalisar ta Ɗinkin Duniya David Beasley ya yi gargaɗin cewa muddin aka ƙi buɗe tashoshin jirgin ruwa na Ukraine, to hakan na nufin ƙaddamar da yaƙi akan samar da abinci a duniya, wanda hakan zai kai ga haifar da yunwa da sabauta al'amuran ƙasashe da kuma gagarumar ƙaurar gama gari ta jama'a. Sakataren harkokin waje Amurka Antony Blinken, wanda ke shugabantar taron na samar da abinci, ya zargi Rasha da laifin ta'azzara matsalar wadda daman tuna annobar corona da ta dumamar yanayi suka ƙara. Mr. Blinken ya ce akwai buƙatar ƙasashen duniya su gaggauta ɗaukar mataki domin fuskantar wannan matsala.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, yayin da hukumomin ƙasar suka yi watsi da wani zargi da ƙananan sojoji ke yi wa manyansu na tauye musu haƙoƙi, waɗansu bayanai da BBC ta samu na nuni da cewa akwai lokutan da ake samun jinkirin biyan kuɗaɗen alawus, kuma idan ba a yi sa'a ba sun makale kenan. Masana sha'anin tsaro dai yana cewa rashin biyan haƙoƙin jami'an tsaron na iya sanya gwiwar sojojin da ke fagen fama. Waɗansu ƙananan sojoji ne dai suka rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa ga shugaba Muhammadu Buhari suna zargin cewa ana cinye musu kuɗaɗensu na alawus. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta musanta zargin cin rashawar da ƙananan sojojin ke yi ne, tana cewa ana biyan dakarun ne ta tsarin nan na asusun bai ɗaya, kuma babu yadda za a ware albashin wani soja a yi masa kwange a ƙarƙashin tsarin. Sai dai binciken da BBC ta yi ya nuna cewa ba kuɗaɗen alawus ɗin yau da kullum ba ne sojojin ke ƙorafin ana yi musu kwangen. Suna magana ne akan irin kuɗin alawus ɗin nan da ake ba su na kwanan daji yayin da suke bakin daga, kamar yadda wannan sojan da ya nemi a sake sunansa ya bayyana.
45,000 suke bayarwa, shi ne wannan na kwanan dajin. To amma a 45,000 ɗin nan sai ka ga idan ka zo sabo sabo nan ne aka fi samun matsala, sai ka kai wata 2, 3, wani ya kai 5 baya samun su. To irin haka ana tara sunayen, sai kwamandan sai ce to ku haɗa sunayen wanda sai yana da matsalan biya, so sai ku jira in kuka sa'a sai ka ga abun ya fara aiki. Ni na a riƙe ne wajen wata 4 haka ba, amma sauran duka sun biya ne da suka buɗe sai da ne wajen wata 5. To a wata na 5 ɗin sai suka fara biya na, to wancan wata 4 da suka wuce duka ba su bani ba. Batun kayan ɗamara kamar su kaki haka ba a ba da shi, don da da daɗewa haka idan aka zo za a zo a rarraba muku shi har da takalma boot haka. To amma yanzu abun da yawa duk sai dai ku saya.
Sai dai sojan ya bayyana cewa akan kyautata musu, kuma duk wata kyautatawar da ake yi musu ta dogara ne ga irin kwamandan da suke ƙarƙashinsa, kasancewar wasu masu kirki ne, waɗansu kuma akasi. Amma ya bayyana cewa rayuwar dakarun ta fara inganta sosai bayan zuwan sabon hafsan sojin ƙasa na yanzu. Su ma masana harkar tsaro a nasu ɓangaren sun bayyana cewa sukan samu labarin irin wannan zargi da ƙananan sojojin ke yi. Manjo Muhammadu Bashir Shaibu Galma mai ritaya masani ne akan harkar tsaro a Najeriya.
Dole ne a samu korafe-korafe irin wayannan a Najeriya in dai akwai maganan kuɗi a ciki, domin ba an taru an zama duk mutanen kirki ba ne, dole akwai waɗansu ɓata gari, haka din yana iya faruwa. Abun a duba ne, a bincika a ga daga ina ne wannan abu ya faru, a gani in akwai gaskiya a ciki, in akwai gaskiya a ciki kuma gaskiya na Allah da Annabi ya kamata a gyara.
Daga cikin masu korafin akwai masu tunanin yin bore. Shin wace makura ce idan an kai sojoji za su iya yin bore ko tawaye?
A aikin soja tun kafin ka shiga soja ma za a gaya maka ba zanga-zanga maganar soja ko ɗan sanda babban laifi ne, ɗauri ne mai yawa ko harbewa.
Mecece illar rashin biyawa irin waɗannan zarata haƙoƙinsu ne?
Ba da daɗi, yana shafan abunan moral ɗinsu mana. Zaka ji suna da iyalai, suna da bukatu, kuma baka san irin demand ɗin da yake zuwa musu daga gida ba. Ka sa su a daji, ai tunanin zai rabu gidaje da yawa.
Ƙananan sojojin dai sun rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa ne zuwa ga shugaba Muhammadu Buhari, wadda a ciki suka yi zargin cewa manyan sojojin suna yi musu kashin dankali, suna cinye musu waɗansu 'yan kuɗaɗensu na alawus, har ma suka buƙaci ya sa baki, idan kuma abin ya faskara to za su yi bore. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To yanzu dai kan batun da ya shafi tsaro a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce da zarar ta kammala bincike za ta gurfanar da gungun wasu mutane 31 da ta kama bisa zargin satar mutane don neman fansa da ma kisan kai da fyaɗe da kuma mallakar haramtattun makamai. Ta ce yayin jerin aikace-aikacen jami'anta masu aiki da bayanan sirri, rundunar ta kuma kwato bindigogi 61 da harsasai fiye da 350 da ma kuɗi naira miliyan 2. Ga ƙarin bayanin da CSP Almustapha Sani, jami'i a sashen hulɗar jama'a da rundunar, yawa Muhtari Adambawa.
An kama